Ƙarancin kuɗi a Najeriya ya sake tsananta a cikin makonnin nan, inda al'ummar Najeriya ke kuka kan yadda rashin samun kuɗi a bankuna da na'urorin POS ya jefa su cikin damuwa, musamman a irin wannan lokaci na shirye-shiryen bukukuwa da ke gabatowa na Kirsimeti da na sabuwar shekara. Wannan matsalar ta zo ne yayin da Babban Bankin Najeriya na CBN ya fara ɗaukar matakai masu tsauri domin shawo kan safarar kuɗi ta bayan fage. A cewar sabon umarnin na CBN, duk wani bankin da aka samu yana baiwa masu safarar kuɗi sabbin takardun naira zai fuskanci tarar naira miliyan 150, har ma da ƙarin hukunci idan abin ya sake faruwa. Haka zalika, Babban Bankin na Najeriya CBN ya ƙayyade wa masu POS ciniki na naira miliyan 1.200 a kowace rana. Abokan hulɗa za su iya cire naira 100,000 kacal a rana daga POS, ma'ana waɗanda suke zuwa su cire kuɗaɗensu ta POS, yayin da aka ƙayyade cirewa na mako guda zuwa naira 500,000.
Ni a fahimtar da na yi akan wannan abun, duka maganar turawa ɗin da na cirewa ɗin, duk wannan tsarin bai yi ba, sakamakon za a ƙara sa jama'a cikin matsatsi. A yanzu a wannan ranar in wannan limit ɗin namu mu duka ya ƙare a wurin, su kuma sauran jama'a da za su zo su kuma za su yi.
Ko mutane suna so a cire kuɗi da yawa. Da yawa mutane, gaskiya mu yi magana gaskiya, sata suke sata kuɗi. To ya je ATM ya je cire kuɗi, sai da bari taimake ka, tunani za su taimake ka ba, suna swap ne, sa su karɓa naka ba su nasu, haka suke yi. Daga baya sun riga sun ga pinin ka, sa su POS a cire duka, a check balance, a check balance, a ga ko duk miliyon ko miliyon 2 ne, sa ranan sai an cire duka. To amma yanzu an kawo wani irin wani tsari a ce to wannan limit, akwai limit, dole ko mutum ya sata bai zai wuce 100,000 ba. To kan ya kai next day dole ka block account ka.
Akwai ƙorafe-ƙorafe daga jama'a cewa bankuna ba sa ba da isassun kuɗi, a wajen ATM ma ba a samun kuɗaɗen, ga kuma tsadar cajin masu POS.
Na je na cire kuɗi naira 50,000, sai na ji cajin an ce 2,000. A da wanda bai wuce idan zaka cira ba a cira naira 500, ai cajin ɗinka naira 500 ba. To abin gaskiya ta raba hankali, saboda a yanayin nan da ake ba kuɗi sannan kuma ga ba cash ɗin. To kaga ko dole hankalin mutum zai tashi.
Dr. Isa Abdullahi Kashari malami ne na fagen tattalin arziki a Jami'ar Tarayya da ke Kashere, kuma ya yi wa Muryar Amurka ƙarin haske kan wannan batu.
Yau ana lissafin cewa musamman ɓangaren POS nan da ake magana, a shekara ta 2000 ƙididdigar National Bureau of Statistics, hukumar ƙididdiga ta ƙasa, ta nuna cewa akalla mutane miliyan 1.900 suna da wato wannan na'ura ta POS a Najeriya. Kuma masana ƙididdiga sun ce akalla waɗanda suke cin abinci a ɓangaren POS sun kai mutum miliyan 7 zuwa 8. Kuma an yi hada-hadar kuɗi a shekarar da ta wuce bara a kan akalla sama da naira tiriliyan 1 da biliyan 200. To kaga gwamnati tana ganin kamar cewa dama ce ta idan an daɗa takura mutane ba su rinka yawo da kuɗaɗe ba, za su samu haraji don duk wani transfer da mutum ya yi na kuɗi daga wannan asusun bankin zuwa wancan ta POS akwai harajin da za su cira. Kuma yin la'akari da wannan yanayi ma na a lokacin da ake a bukukuwa na ƙarshen shekara ana samun tsaiko, saboda gaskiya yanzu in ka shiga kasuwannin mutane zaka ga suna a takura ake. Saboda haka dole a yi la'akari da wannan waje, a ɗan sakan wa talakawa mara, a bar mutane su yi kasuwanci yadda ya kamata. Sun ya so in mun bunƙasa, ai da tsarin yana aiki da kyau ma ba sai an ce ma wani karya yi yawo da kuɗi ba, shi da kansa ma zai koma wajen. So tsarin a inganta shi mana, a gyara tsarin.
A yanzu dai al'umma na fatan cewa waɗannan matakai da Babban Bankin Najeriya ya ɗauka zai kawo sauƙi. Yusufuddin A. Yusuf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.